Wannan huɗuba tana magana akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan jiha, kuma kan labarin shine ƙarshen wata aya da muka ɗauka, ula'ika humul adu, waɗannan su ne ‘yan ta'adda. Haka Ubangiji ya faɗa waɗanda suke neman mata da zinace-zinace da abubuwa da ba su da kyau, Allah ya kira su da ‘yan ta'adda a cikin Alƙur'ani. Wannan huɗuba ɗin an yi ta ne saboda abubuwan da suke faruwa a cikin wannan jiha, ko mutane sun makanta ko kuma suna da sani shiru suka yi. Bala'in da yake fuskantar mu yana da yawa. Na rantse da girman Allah, bala'in da yake fuskantar mu yana da yawa. Yara ƙanana suna zina. Yanzu kwanan nan sawu na uku kenan civil defense. Yara ne 'yan shekara 12, 'yan shekara 13, duk 'ya'yan musulmai ne, matasa ne suke zina da su. Kuma musulmai ne suka gina gidajen ɓarnan nan a cikin jihar nan. Su suka gina, musulmai ne suke wannan aiki. Ana zuwa a babu yarinya 200, a bata 300, a yi zina da ita. Jiya kan ma abun takaici, wata yarinya ce karama, ba za ka ɗauka ma tana da ciki ba, mata ce ta samu ciki akan wani. Kuma duk matasan da aka kamo 'ya'yan musulmai ne. Ina masu anguwanni, ina gwamnati? Wato kawai sai dai mai ta zama suna ta ƙunso bala'i. Yanzu ana ta kuka tsada ta yi wa mutane, bala'i ya ishi mutane, amma ga abubuwan da ake aikatawa. Ya za mu yi ne jama'a? Wallahi da irin wannan fasadin fa ya same ka, gara a ce kana ƙarƙashin ƙasa baka gan shi. Na rantse da Allah ba kwa ganin abin da muke gani, kuma na rantse da Allah ba kwa jin abin da muke ji, kuma ba kwa kallon fitinar da muke kallon ta. Da kuna kallon ta wallahi kowa zai kuka da hawayensa. Na rantse da Allah. Bala'in da yake cikin wannan jihar na zinace-zinace ya yi yawa. Yara ƙanana, abin takaici, kowa da uwarsa, kowa da ubansa ga sunan. Me iyaye suke yi? Yara ne ƙanana, wasu su shekara 11, wasu shekara 12. An bar gidaje ana ta fasadi a cikinsu, ana karɓan kuɗi, ana jawo mana musifa. Su waɗanda suka gina gurin suna karɓan kuɗi, kuma masallatai suke zuwa ana sallah da su. Wani irin munafurci ne wannan? Wace irin fitina ce? Na rantse da Allah, ko dai gwamnati ta tashi ta rufe irin waɗannan gidajen, ko kuma in ba haka ba kowa zai kuka da kansa. Dan wallahi wallahi Allah ba zai bari a yi masa a masarin irin wannan cin fiskar. Ka zo musulmi ka gina gida a rinka batsa, a ɗebi 'ya'yan mutane a saka. Yanzu wata yarinyar jiya mun an same ta watan ta 6, ubanta bai ganta ba, uwarta bai ganta ba, duk an neme ta an rasa. Masu hotel ne suka ajiye ma wani mutum ita. Masu hotel suka ajiye ma wani mutum ita wata 6, iyayenta suna neman ta. Musulmi ya gina wannan kuma ya ajiye, kuma ya rinka kira da lambobin wana a ce ga yara ƙanana sun zo kuma zinata ku, masu luwaɗi suna shiga. Wani irin fasadi muke son Allah ya mana? Wani irin sakamako muke son Allah ya mana? Mu gaya ma kanmu. An rufe wasu gidajen barna a wasu jihohi sun dawo nan. Muna da labari an rufe gidajen barna a wasu guraren sun dawo nan. Wallahi iyaye ku tsaya, ku daina barin 'ya'yan. Za ga yarinya ta fitar da jaka, na rantse da Allah yawancinsu abin da ke ciki su ne abin shan shisha ne a ciki. Yanzu yarinyar ɗaya da aka zo da ita a buge take, sai da aka bari sai da ta kwana kayan buguwar ya sake ta tukuna sannan aka fara magana da ita. Yar musulmi ne. Ya za a yi? Kuma mutanen da suka gina wannan gidan, ɗaya daga cikinsu bayan na yi gargaɗi na yi gargaɗi yake cewa malam sai ku taimaki mutane a rufe gidan, a rufe gidajen. Don wallahi idan da gidajen suna nan suna da gurin zuwa, to wani wanda bai yi ne ba shedanci yana jansa. Naga yana da kamar gaskiya. Me ake samu a irin waɗannan gidajen da gwamnati za ta bari, da masu unguwanni za su bari, da sarakuna za su bari?
Ana irin wannan fasadin a cikin ƙasa. Sannan mu zo muna kuka. Na rantse da Allah mu shirya karɓan bala'i, mu shirya. Wallahi na rantse da Allah kowa ya shirya karɓan bala'i a kansa. Allah ba da wasa yake ba, da gaske yake. Idan muka yi gargaɗi, in ji Allah, muka yi gargaɗi aka kibi, to za mu dammarar da garin. Tadmiran Allah ya ce za mu dammarar da garin. Kar ka ɗauka sai an halakar da kai. A'a, kawai Allah zai kuntata maka a rayuwa. Aikin ma ba za ka samu ba, abincin ma ba za ka samu ba, rayuwar sai ta zama da kunci. Allah ba ta yadda bai iya horo ba. Ko da haka muna kira ga gwamnati, muna kira ga gwamnati a wannan mimbarin da dukkan waɗansu, ko da yake wasu ma daga cikinsu ake samu masu wannan matsalar. Akwai manya da yawa mun gansu, wasu ma sun riƙe mukamai kuma an kamo su da irin wannan halin. Suna sa babban riga su sa zanna, kuma munafukan mutane ne, fasadi suke yaɗawa a bayan ƙasa. Allah yana kallon ka munafiki. Saboda haka a tsaya a yi abin da zai fitar da al'umma. Irin wannan fasadin in gwamnati za ta kawar da shi, na rantse da Allah sai Allah ya yalwata ma gwamnati, sai Allah ya yalwata ma al'umma. Wallahi billahi. Amma ana barin su duk kuɗin da kuke samu sai Allah ya kuntata muku. Allah ba zai bar ku ji daɗin rayuwa ba da zunubi, wallahi Allah baya bari. Da haka gara a gyara. Mu aikin mu mu faɗa ne. Cikin satin nan kaɗai na zauna da mazinata sun fi mutum 35. Na zauna da 'yan mata sun fi mutum 20 waɗanda suke irin wannan aiki a wannan satin kaɗai. Shi yasa na ce wallahi da kun san abin da muke kallo da muke ji ko muke gani, na rantse da Allah wasu ku ba za su yi bacci ba. Kuma duk ƴaƴanku ne. To mu ya zame? Ni na kwammace shekaran jiya nace da na mutu wallahi. Dan ga wannan bala'in wallahi na kwammace da na mutu. Haba jama'a, wannan irin fasadi ne ake wa mutane. Yara ƙanana jama'a, kuma ana kallon su da hukumominmu da komai, duk ba a wanda zai magana. Allah so. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cancanci a gode masa. Ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi, babu wani Ubangiji in ba shi ba. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Ba muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ira da aminci su tabbata ga wannan manzo da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce waɗanda suka ji tsoronsa zai sanya musu mafita kuma zai azurta su ta inda ba sa tsammani. Ya ku muminai, sunnar Allah ta tafi, tsarki ya tabbata gare shi a cikin al'umma, cewa al'umma ba ta ƙarewa kwata-kwata a lokaci guda ya kashe ta. Ƙarfin ɗan adam bai ƙarewa a lokaci guda ɗaya, sai lokacin da ɗan adam ya zamanto ya bi shan zuciyarsa da sha'awarsa. Allah yakan rusa al'umma da irin wannan, kamar yadda ake gani a yanzu. Daga wannan lokaci zinace-zinace da fasadi da suka yawa, to Allah zai raunanar da al'ummar, kuma Allah zai tafiyar da ƙarfinta. Za ta canza daga manufofinta kyawawa, za ta canzu daga manufofinta maɗaukaka, sai ta koma ga ɗabi'u waɗanda suke munana, waɗanda suke na zubar da mutunci da rashin kamun kai. Daga wannan lokaci ɗabi'u za su zamanto baƙaƙe munana, zukata za su lalace, za su zamanto ba su da kyau, alfasha za ta yaɗu ta bayyana cikin al'umma, rashin lafiya munana iri daban-daban za su fito a cikin al'umma wanda ba su da magani. Al'umma za ta gaza kare kanta daga dukkan wasu al'amura da suka taso mata. Ƙarfinta zai tafi, daga nan sai maganar Allah ta afka kansu. Idan muna nufin mu halakar da wata alƙariya, Sai mu umurci manyanta su yi mana da'a, sai su ƙi yin da'a, su zama fasikai, su ɗaure ma fasikanci gindi. A wannan lokacin maganar mu za ta fada a kansu, sai mu halakar da su halakarwa, in ji Allah. Ya ku musulmai, lalle mafi fasuwar alfasha, mafi munin alfasha, kuma matattarar ƙazanta ita ce laifuffuka na zinace-zinace da suke faruwa. Ubangijinku ya haramta muku haka, ya sanya wannan aiki ya gwama shi da shirka da Allah a wajen ukubar da zai yi da kuma ba da sakamako a kansa. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa mazinaci idan ya fita zai yi zina, baya samun damar da zai yi zina sai dai ya samu mace mazinaciya ko ya samu mushrika kafira. Hakanan ita kanta mazinaciya idan ta fita neman zina ba ta mawafaka da yin zina sai ta samu mazinaci ko kuma wani mushriki. Allah ya haramta wannan mummunar ɗabi'a akan masu imani. Allah ya faɗa akan sakamakon waɗanda suke aikata irin wannan munanan aiki na fyaɗe da zinace-zinace, kuma waɗanda suka gina musu sakamakon gurin da za su je su rinka aikata irin wannan aikin. Allah ya faɗi irin uƙubar da zai yi musu. Yake cewa su ne waɗanda ba su bauta wani tare da Allah, sannan ba sa kashe rayuka waɗanda ba su da haƙƙi, ko rayukan da Allah ya haramta kashe su sai dai da haƙƙi. Sannan Allah ya ce ba su zina. Wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka zai gamu da zunubi, zai gamu da sakamako, in ji Allah. Za mu ruɓanya masa azaba ranar tashin alƙiyama, zai dawwama a cikinta yana wulaƙantacce. Hakan ɗin bai zama ba sai dan munin irin aikin da ya aikata, wanda ya fi kowane irin aiki muni, ita ce zina. Zina dai tana ɗaiɗai da dukiyar mai yinta, sannan tana ɗaiɗai da mutuncin mai yinta, sannan tana kashe wato armashin zuriya, sannan tana halakar da abin da ya shafi haihuwa da ci gaba. Laifi ne wanda ke rusa gidaje, laifi ne wanda ke sunkuyar da mutumin da ya ɗaukaka, idan ya yi zina darajarsa za ta faɗi. Laifi ne wanda yake baƙanta fiskokin da suke da haske. Laifi ne wanda yake sa harsunan masu fasaha su dawo ba sa iya fasaha. Laifi ne wanda ke saukar da mutumin da yake ana ganin sa buwayayye sai ya dawo kaskantacce kuma faɗaɗɗe, zamanto cikin kaskanci da wulaƙanci. Laifi ne wanda ke jefa mai yinsa wato cikin gurin da ba shi da tabbas. Laifi ne wanda ke fisge suturar mutunci daga mutum, duk yadda suturar mutuncin ta kai da girma sai ta zubar masa da mutunci. Zina tana dawo da ɗan adam ya zamanto mai kaskantaccen ambato duk da akwai inda ya kai da ɗaukaka. Wata cuɗanya ce wacce ɗan adam ke yi da mace da namiji a matsayin haram, wadda take jawo masa kaskantuwa da cuɗanyuwar kaskanci a cikin rayuwarsa. Idan zina ta riski tarihin gida na al'umma, to takan rufe dukkan kyawawan ayyukansu, sai ya zamanto ba za a ambace su da kyakkyawan abu ba sai dai da mummuna. Duk gidan da ɗaya ‘yar ta shiga ta yi zina, to wannan gidan komin darajar gidansu in dai ta bayyana, to darajar gidan ta faɗi. Wani abin ƙi ne wanda dattinsa yana fatsuwa, ya hau kan wanda ya aikata, ya hau kan wanda wan wanda ya aikata, ya hau kan ma uwar wanda ya aikata, har ma babansa, har danginsa, zina sai ta ɓata su saboda shi kaɗai kuma ya aikata. Yana sa a ƙi al'um, yana sa a ƙi mutum, yana sa a ƙi familin wannan gidan da ake yin zinace-zinace. Duk gidan da ya yi suna da zina, neman aure a gidan yakan yi wahala, kuma yakan ɓata abin da zai zo nan gaba a cikin wannan al'umma ɗin. Laifi ne yadda duk ka kai da rufe shi, in dai ya bayyana, to ƙarni bayan ƙarni sai an tuno irin wannan. Idan ya watsu a cikin ƙasa ko a cikin jiha ko a cikin gida ko a cikin ƙauyuka, To ana rufe ma waɗannan mutanen ƙofofin samun halal. Sannan ana yawaita musu samun tsintattun 'ya'ya da ake haifa ana zubarwa. Sannan kuma yakan rusa ɗabaka, wato ita ce dangantaka ta wannan al'umma ɗin, sai a jefar da ita ta zamanto ba ta da mutunci. Sai al'ummar ta dawo ko familin ya dawo, wato wani ɗaiɗai ɗin wato familin ya zamanto dukkan al'umma tana da riko, tana da mummunan labari akan wannan familin. Duk inda zina ta afka, mai yinta bai san tausayi ba, bai san wata alaƙa ta dangantakar family ba. Da haka daga ƙarshe idan an bar zina, duk sai ta ɓata al'umma gaba ɗaya, kuma al'umma ɗin za su bijiro zuwa ga faɗuwar darajar su gaba ɗaya. Shin zinan nan bata zamanto ita ce ta tattara dukkan ɗabi'un sharri ba gaba ɗaya? Na daga yaudara, na daga ƙarya, na daga ha'inci. Shin zina bata tafiyar da kunya ba a idanun mai yinta? Ai baka da kunya yasa kake yi. Zina tana tafiyar da kyama, sai ka zamanto ƙazami, marar mutunci, marar kuma wato kyama. Sannan tana shafe hasken zuciya. Sannan kuma tana jawo fushin Ubangiji akan gidaje ko akan mutanen da suke aikatawa. Barnar zina ta kai ta ɓata dukkan maslahar al'umma da nizamin rayuwa na al'umma, sannan tana keta mutuncin dangantaka. Saboda duk yarinyar da ta yi zina ta samu ciki, to ta sama ma wanta ɗa wanda ba na halal ba, kuma ta sama ma yatta ɗan da ba halal ba. Sannan ta jawo ma babbansu jika ko babansu ko wani wanda yake ba na halal ba. Sannan kuma bata kiyaye wato jininta ba, ta yaɗa jininta ta hanyar fasadi, ta hanyar barna. Sannan kuma bata kiyaye haramcin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya haramta ba. Sannan bata kiyaye akan ɗauruwar al'umma ta hanyar samun dangantaka ɗa ko wa ko ƙani ko jika ta hanyar halal ba, innama ta keta wannan tsakanin, ta kuma shigo da ɗan da bai halatta ba gidansu. Sannan ta yi ɗaiɗai da abin da ya haɗe wannan al'umma ɗin nawa da ƙani ta hanyar halal, yanzu ta shigo da ƙani ko wa ta hanyar haram. Da ko bayan Allah ba makawa fa dole sai an ji tsoron Allah in ana son a gama lafiya, kuma dole a kiyayi Allah. Da wannan muke kira ga hukumomi, musamman gwamnati, da ta kama hannun wawaye ta kuma rufe wasu gidaje da ake fasadi, ake barna, ana lalata 'ya'yan mutane, ana luwaɗi. Ko da ko gwamnatin tana samun kuɗi, domin al'umma abin da ya fi mata shi ne ta gyaru. Don haka idan ta rasa gyaruwa, to kuɗin ma ba shi da amfani. Dole ne hukuma ta kame hannu ta rufe irin waɗannan gidaje da ake fasadi. Yara ƙanana 'yan shekara 12 da sauransu ana luwaɗi, ana yin zina, ana maɗigo a gidajen da ake karɓan kuɗaɗe. Kuma abin takaici mafi yawa za ka samu musulmai suka gina waɗannan guraren kuma suke karɓan kuɗi. A gefe guda suna karɓan kuɗi suna tarawa, a gefe guda kuma suna rusa 'ya'yanku da tarbiyyar 'ya'yanku gaba ɗaya. A gefe guda kuma suna jawo muku bala'i daga wajen Ubangiji. Ba za mu gushe ba cikin ƙasƙanci sai mun yi biyayya ga littafin Allah. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana muminai bayi, wato waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama, a wajen hukunci wa mazinaci, suka ce Allah ya ce kada wani tausayi ya kama ku. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa kada wato tausayi ya kama ku wajen zartar musu da hukunci in dai kuna imani da Allah. Sannan ya ce a gayyato wasu mutane su halarci irin hukuncin da za a musu domin ya zamanto izina ga waɗanda suke kallo. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wannan hukuncin ne saboda aibin zina da kuma yadda take ɓatar da al'umma da lalata tarbiyyar mutane da kuma samar da ɗan adam ta hanyar da bai kamata ba. Malamai sun tafi akan cewa wanda ya halartar da zina a cikin musulunci kafiri ne, kuma ya fita daga addinin Allah. In dai kace zina halal ce to ka kafirta. Wanda ya afka cikin zina kuwa ba tare da ya halatta ta ba, shi fasiki ne, mutum ne mai zunubi, in ji Allah. Ana masa rajamu idan ya kasance ya taɓa yin aure. Sannan ana masa bulala 100, sannan a fitar da shi daga garin in dai bai taɓa yin aure ba, saboda bala'in zina, domin a cire shi cikin al'umma, al'umma kada ta sake ganin sa.
don zai cutar da mutane. Kai ko ƙasashen da babu addini, waɗanda suke ba su da addini sun kyamaci zina matuƙa, ba sa iya ba da shugabanci ga wanda ya taɓa yin zina. Ta yaya al'umma ta lalace yanzu ake kafa gidaje a cikin gidaje a cikin anguwannin musulmai kuma ana yin fasikanci, sannan gwamnati tana kallo ana yin waɗannan al'amura ba a ɗauki mataki ba. Saboda me? Hakika manzon Allah ya kore imani ga dukkan mazinaci. Duk wanda ya taɓa yin zina Allah ya kore masa imani, bai da shi. Ya faɗa cikin hadisin da ya zo cikin wato Buhari da Muslim, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake zina yana da imani, ba mumini ba ne shi. Abu Dauda ya fitar da hadisi da Imam Turmizi da Hakim da Baihaqi da lafazi daga Anas. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa imani kamar wando ne wanda Allah ke sa ma ɗan adam a cikin jikinsa. Idan bawa ya yi zina, Allah yana fisge wannan wandon ya mai da shi tsirara, sai in ya tuba ake dawo masa da imani. Ka hukunta ma kanka ya kai mazinaci, duk lokacin da kake zina baka da imani. Kuma Allah ya cire wannan imanin, sai ranar da ka tuba Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawo da imanin. Suna hawa suna ta'addanci, suna keta tsakanin 'yan mata da masu luwaɗi. Ba mai yin wannan sai mujrimi mai aikin zunubi mai babban laifi, wanda darajarsa ta zamanto ta faɗi a cikin darajar mutane. Ya rusa gidansa kuma ya rusa gidan muminai. Ba makawa dole ne wato a kare waɗannan yara a kuma hana su shiga irin wannan hali. Fyaɗe ya yi yawa, zinace-zinace sun yawa saboda gidaje na baɗala da ake barin su. Wasu ana zubo da su daga kasuwanni, wasu ko daga kafafen intanet ake ɗauko su, wasu daga kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da gidaje na iskanci da sauran abubuwa da ake, da wasu fotuna waɗanda suke na tsiraici da kissoshi waɗanda suke faɗaɗɗu ba su da mutunci ba su da daraja, da fina-finai waɗanda ake shigowa da su ana nuna ma 'ya'yan mutane ana koya musu zina a cikin wannan garin kuma a cikin wannan jihar. Saboda haka kiranmu ga hukuma dole ta ɗauki mataki, idan ba ta so take Allah sai ya ƙwace dukkan arzikinmu kuma ya game mu da azaba. Domin Allah zai iya kuntatawa ta kowane irin hali saboda sabon da ake. Lalle ne Allah Tabaraka wa ta'ala yana da azaba mai tsanani. Shin bai bayyana ba ne ga kowane ɗaya daga cikin ku cewa dukkan mai yin zina ai yana bijiro da kansa ne wajen halaka, kuma yana bijirar da wannan al'umma wajen samar mata da cututtuka da kuma ma rashin lafiya waɗanda suke masu kashe mutane. Ku saurari hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda Ibn Majah ya fitar da shi, yana cewa daga Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya fuskance mu a wata rana, ya ce ya ku taron muhajirai, abubuwa guda biyar idan Allah ya jarabce ku da su, ya ce ina nema muku tsari kada Allah ya sa su riske ku waɗannan abubuwa guda biyar. Sai ya ambaci daga cikin su, ya ce ba a taɓa bayyanar da zina a cikin ƙasa ko a cikin al'umma ba har a yi shelanta a kafa gidajen zina, a yi shelanta duk mazinaci zai je gidan. Ba za a yi wannan ba, in ji manzon Allah, sai Allah ya gama wannan al'umma da cutar annoba, kuma sai ya kawo mata yunwa. Yanzu an kama hanya ta samun yunwa domin abincin ma yana nema ya gagara. Kuma zan fitar musu da cututtuka waɗanda da zan tada wasu al'umma da suka gabata sai sun ce ba su san irin wannan ciwo ɗin ba. Me ya rage a wajen musulmai? Ya kamata su nisanci wannan ɗabi'a. Wannan a duniya kenan, amma azabar lahira ita ce tafi tsanani kuma ita ce tafi wanzuwa. Azaba ce wacce take wato halakar da waɗanda suka yi ta, kuma take yayyanke zukatan waɗanda suka aikata. Ya zo a cikin hadisi na Buhari wanda aka karɓa daga Sumrata ɗan Jundub, a cikin hadisi mai tsawo a labarin baccin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Jibrila da Mika'il suka zo masa suka ce mu tafi ya Rasulallah da kai. Sai suka tafi suka ga wani abu wanda samansa yana da kunci, ƙasansa kuma yana buɗe, sai yana jin kururuwa da sauti suna tashi a ciki. Sai ya leƙa sai ya ga wasu maza da kuma mata tsirara a cikin wannan gurin. Saman abun a tsoke, ƙasansa kuma a buɗe, wuta tana shigo masa ta ƙasa, Saman kuma an ɗaure. Ga mata da mazaje a cikin tsirara suna kuka suna kururuwa. Harshen wuta yana fitowa yana balbali. Sai manzon Allah yana jin ihu, yana jin kururuwa a ciki. Sai ya ce, ya Jibrilu, waɗannan kan suwaye ne? Jibrilu sai ya ce masa, mazinata ne daga cikin al'ummar ka ake musu azaba, kuma za a ci gaba da yi musu wannan azaba har alkiyama ta tsaya. Bayan ta tsaya kuma za su shiga azabar da ta fi wannan. Ya zo daga wata hanya ta daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa warin farjin mazinata ranar tashin alkiyama, mazansu da matansu, yana cutar da 'yan wuta, har ma yakan fi bala'in wutar wajen wari. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa mutumin da ya mutu yana shan giya bai tuba ba, Allah zai shayar da shi daga ƙoramar da ake kira gauɗa a cikin jahannama. Sahabbai suka tambayi manzon Allah suka ce, menene gauɗa? Wace irin ƙorama ce gauɗa? Yace wani ruwa ne da yake fitowa daga farjin waɗanda suke mazinata. Idan warinsa ya fito sai ya gallabi 'yan jahannama gaba ɗaya. Ku ji tsoron Allah ya al'ummar musulmai, ku fa tsaya inda Allah ya wajabta muku ku tsaya. Rayuwa fa karewa take yi. Ku yi riko da hannayen masu fasadi, wannan na hukuma ne. Hukuma ta hana masu fasadi fasadi, ta rufe gidajen haramun, gidajen shaye-shaye, gidajen zinace-zinace, gidajen luwaɗi. Hukuma ta ji tsoron Allah ta yi wannan aikin. Za Allah ya ce za mu tsira, sannan jirginmu da muke ciki zai tsira. Amma idan aka bar waɗannan abubuwa suna tafiya, ba za mu tsira ba, kuma jirginmu sai ya nutse. Miji, Allah zai tambaye ka matarka. Uwa, Allah zai tambaye ki. Uba, Allah zai tambaye ka. Gwamna, Allah kai ma zai tambaye ka. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku kiwon da ya ba ku. Ku nemi tsira tun daga kuna cikin hankalinku, daga kawunanku da 'ya'yanku da jikokinku da dukkan wanda ke ƙarƙashin wato mas'uliyar ku. Ku yi ƙoƙarin ku ga cewa kun hana shi munana aiki. Qur'ani yana magana yana cewa kada ku kusanci zina, domin zina ta kasance alfasha ce kuma mummunar hanya ce. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ku sani cewa shari'ar Allah matsarkakekkiya ce, kuma ta toshe dukkan ƙofofi na fasadi, ta hana dukkan abin ƙi, Allah ya yi tsawa a kansa. Don haka ka ji tsoron Allah, ka daina aikata mummunan aiki. Lokaci zai ƙure maka, ranar mutuwa baka da uzuri, yanzu ne kake da uzuri. Matakin farko da za ka bi ko da za ku bi da 'ya'yanku don kare 'ya'yanku ƙanana daga irin waɗannan, dasa musu imani da Allah a cikin zukatansu, sannan tsoratar da su akan abin da ke faruwa ko kuma abin da ke gabansu, sannan da cusa musu cikakkiyar ƙauna ta neman rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan kai namiji da ke mace, lalle ne ɗan adam ya zamanto yana rufe idanunsa daga barin kallo, wannan ma hanya ce mafi ƙarfi. Sannan ka haɗa da addu'a a irin wannan zamani, Allah ya raba ka da fitina irin ta wannan zina. Kallo dai ka sani wani yanki ne, wani rabo ne daga rabon Iblis wanda yake sa maka a cikin zuciyarka. Wanda duk ya rufe idanunsa, Allah zai gadar ma zuciyarsa zaƙin imani da kuma zaƙin ibada dan bai kalla ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi nuni bayan ya yi umarni da a rufe idanu, ya ce wannan shi ne ya fi muku tsarki kuma shi ne ya fi tsarkakuwa a gare ku. An umurci mace mumina da ta sanya hijabi kuma ta yi nesa daga dukkan guraren fitina, daga dukkan abin da zai fito da jikinta ko kuma abin da zai bayyanar da fitina, ta yi nesa da shi, da duk wani abin da zai kawo shakku. Haramun ne mace ta bayyana ado, ta sanya turare, ta kuma fita, ma'aikaciya ce ko ba ma'aikaciya ba. Kuma haramun ne ta rinka nausasa magana ga mutumin da ba muharraminta ba ne, ta rinka nausasa masa magana, domin mutanen da suke da cutar zina a cikin zukatansu za su yi kwaɗayi akan wannan. Sannan wajibi ne ga kowace mata ta sanya suturar da zai rufe jikinta ba tare da ya matse ta ba. Wannan shine mafificin abin da zai girmama mumina, kuma shine abin da zai kare ta daga samun kallon masu kallo ko cutarwar masu cutarwa. Kuma wannan shine abin da zai nuna mafi tsoron Allah ce ita, kuma abin da zai nuna mata cewa ita mutumiyar kirki ce. Wofantuwa da wata mata ba taka ba a cikin ɗaki ko a cikin ofis haramun ne, haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi.
Kuma yana daga cikin abin da yake jawo, yake ingiza samar da zina da irin waɗannan halakar kuwa. Wani mutum ba zai keɓanta da mace ba a cikin ofis ko a cikin mota shi kaɗai ba matarsa ba, ko direba ne. Malamai suka ce sai shaidan shi ne na ukunsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya muku kada ku kusanci zina. Allah ya ce a gaya muku kuma an gaya muku kada ku kusanci zina, domin ita zina alfasha ce kuma abin ƙi ce a gurin Allah. Kuma Allah ya ce ya munana ta zamanta wannan ita ce hanyar da ɗan adam zai biya rayu. Ka ji tsoron Allah tun kafin lokaci ya kure ba. Allah kai tsira a bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da alayensa da sahabbansa, kamar yadda kai tsira ga Annabi Ibrahim da kuma alayensa. Allah kai albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kai shi ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin Allah kai ne abin yabo kuma abin jinjina. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka kyautatar da halayenmu ya Allah. Ubangiji ka sanya mu cikin bayinka masu tuba. Allah ka kyautata halayyar mu ya Allah, ka kyautata halayyar musulmai. Allah ka shiryar da matasan mu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka shiryar da matasan mu da matasan musulmai ya Allah. Allah ka yi riko da kwakwalensu zuwa ga aikata aikin alheri. Allah ka yi riko da zukatansu da kwakwalensu zuwa ga abin da zai kyautata rayuwarsu da kyautatuwar musulunci da kyautatuwar gari ya Allah. Ya Ubangijin talikai, Allah muna roƙonka ka shirya su akan hanya ta aminci ya Ubangijin talikai. Allah roƙonka muke ka saukar da aminci da zaman lafiya a bisa wannan jiha ta Gombe musamman, sannan kuma a bisa Najeriya gaba ɗaya ya Ubangijin talikai. Allah muna roƙonka ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Ubangiji ka dawwamar da imanin mu ya Allah. Ya Allah kai mana rahama, kai wa iyayenmu rahama. Ya Allah kai ma iyayenmu mata rahama. Ya Allah kai wa malamanmu rahama. Ya Allah ka karɓi wannan addu'a domin kai mai ji ne kuma mai gani ya Allah. Ubangiji ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatan mu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatan mu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatan mu ya Allah. Allah muna roƙonka kai mana albarka. Allah muna roƙonka kai albarka cikin rayuwar mu. Allah muna roƙonka kai albarka cikin kasuwannin mu. Allah muna roƙonka kai albarka cikin ofisoshin mu. Allah muna roƙonka ya Allah kai albarka cikin dukiyar mu. Ya Allah kai albarka cikin matan mu da ƴaƴan mu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka kai albarka cikin matan mu da ƴaƴan mu ya Ubangijin talikai. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya ku bayin.